Everything. Happy anniversary, Matashiya TV. Oh, happy anniversary, Matashiya TV. Oh, happy anniversary, Matashiya TV. Oh, happy anniversary, Matashiya TV. Taimakon matasa aikinku ne. Matashiya TV. Taimakon al'umma ma aikinku ne. Aikinku ne. Matashiya TV. Taimakon marayu ko rahoton gaskiya. Aikinku ne. Matashiya TV. Ga shirye-shirye.
Masu kallo, assalamu alaikum. Da farko da fatan za ku yi mana afuwa, wato sakamakon katsewa da aka samu da kuma tangarɗa ta sauti da muka samu. Da fatan za ku yi mana afuwa, kuma yanzu insha Allah komai ya daidaita, komai zai kankama kuma a ɗora wance kasan kuma an riga an gabatar ba tare da wato masu kallo kila sun san ina aka me aka ce tun da an samu tangarɗar sauti.
An gabatar ba?
Masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Kuma Tso Mu Tattauna. Shiri ne wanda kamar yadda aka saba gabatar muku a dukkanin ranar Juma'a da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 agogon Najeriya. Kuma a wannan rana, kamar yadda muka faɗa a rubutun sanarwa ko take na wannan shiri na wannan rana a wannan lokaci, muna tare kai tsaye da ɗan Najeriya mazaunin ƙasar wato Rasha, kuma wanda ya kasance fiye da shekaru yana bibiyar Matashiya TV, kuma za mu tattauna abubuwa da dama waɗanda suka shafe mu Najeriya, waɗanda suka shafe shi, abin da ya kai shi ko abin da kuma waɗanda suka shafi Matashiya TV da al'umma kai tsaye. Da farko na Abubakar Murtala Ibrahim kamar yadda kuka sani, tare da ni kuma akwai Zaradin Abubakar Musa Gama Sarkin Gida. Kai sallama ga masu kallo.
Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon shirin na Kuma Tso Mu Tattauna, tare kuma da ma'aikacinmu mai bibiyar mu wanda yake ƙasar Rasha, Muhammad Bashir Aliyu.
Na'am. To, Malam Muhammad Bashir, kana tare da mu?
Muna tare da ku.
To, Malam Muhammad Bashir, kai sallama ga masu kallon mu.
To, masu kallo da sauraron mu, barkanmu da warhaka, da fatan mun yi sallan mun yi juma'a lafiya. Allah ya ba mu alkhairan da ke cikin wannan rana, ya sada mu da dukkanin abin so da kuma ya kau muna da abin ki.
Masha Allah. To, amin ya Allah. Masu kallo, kamar yadda kuka ji sallama gare shi, ya yi sallama a daidai wannan lokaci kuma muna tare da shi kai tsaye. Malam Muhammad, kamar yadda ka kasance ɗan Najeriya ga ka a ƙasar Rasha, tsawon lokacin da ka ɗauka a wannan ƙasa, ba mu san me za ka ba mu labari ba, ga mu ga kai tsaye a daidai wannan lokaci muna tare da kai a yanzu. Me ka gani, yaya Najeriya kuma yaya Rasha?
To, abinda zan iya cewa shine daman duk dai wanda aka ce ya don faro Rasha, babban abin da ke a zuciyar shi ko ake saƙa mishi shine akwai yanayin
sanyi. Na'am.
To, wanda yake tabbas haka ɗin ne. To amma abin da ya faru da ni a lokacin da na zo nan farko, na shigo nan a watan Nuwamba a shekara ta 2017. To, na biyo ta Turkiya kafin na iso nan a birnin Moscow. To, ɗaya daga cikin gwagwarmayar da na fara fuskanta baro gida Najeriya daga Abuja shine jirgi ya bani tasha a ƙasar Turkiya. To, sai da muka kwana gari ya waye kafin nan muka iso a birnin Moscow. To, sabili da haka kayan mu sun riga mu isowa cikin Moscow kenan. To, bayan da muka iso Moscow, da yake daga jirgi akwai kwararo da ake bi har Jirgi.
Mm.
Eh.
To sai nake ta tunani, ah, wai ina sanyin nan da ake zance ne, ina sanyin nan da ake zance ne.
Kai baka gan shi ba.
To ashe ban san, eh, ashe ba nan gizo yake saƙan ba.
Eh.
Bayan da muka shigo tashan jirgi muka ƙara duk ceke-ceken da ake yi, bincike-binciken da ake yi. To sa ƙafa na waje in fita sarari, ai kawai sai to abin da kake nema gashi.
Eh. Na'am.
Lalle
To haka
Wato ka ga abin da kake
dai kam,
ne muke.
nema.
lalle dai kam abin da kake nema ga shi.
Yauwa, to saboda haka sanyin da na ji ya dake ni, kashin tsari wani abin nan na ce to anya ko wai anya a yi haka kuwa?
Na'am. Eh. Ko dai gida za ka juyo.
Jirgin nan ko dai juyawa zai yi, jirgin nan ko komawa zai yi.
Na'am.
To haka dai muka yi wannan tafiyan, da yake ba a nan cikin birnin Moscow na fara zama ba,
Mm.
Na'am.
na a wani birni ne na daban.
Mm.
Shi kuma yana a jirgi awa 2 ne, kusan awa 2 ne a jirgin sama
Mm.
tashar da ke kusa da ainihin wannan birnin.
Na'am.
To daga kuma wannan tashar jirgin za ka hau mota zuwa wannan birnin, za ka yi kamar awa 1.5 a mota.
Eh.
Mm.
Haka muka yi wannan tafiya a wannan lokacin a cikin wannan sanyin da yake kaga lokacin sanyin ya kunno kai lokacin.
Eh, abin da kake nema dai ka same shi.
To abin da nake nema na samu.
Na'am.
To haka muka yi wannan tafiyan. To a ƙashin gaskiya bayan na isa wannan wurin da yake can gaskiya babu baƙaƙen fata sosai kamar nan cikin garin, nan cikin birnin Moscow.
Na'am.
To duk inda muka bi, duk inda muka mu ɗalibai 'yan Afirka, duk inda muka bi sai cewa ake a zo a yi hoto, a zo a yi hoto.
Na'am. Ga baƙar fata.
Ka gane, eh, ga a wasu mutane, jinsin mutane na daban.
Eh.
Na'am.
To haka da muka ta abin a nan. To da yake ka san idan ka zo za ka yi share fage na yare,
Eh.
Mm.
harshen su na Rashanci.
Mm.
Mm.
To abin da ma mun na yi kenan a wannan birnin kafin nan kuma daga bisani na ga cewa to lalle lalle ya zama wajibi in nemi a wannan makarantar babu harshen Turanci na Ingilishi wanda zan yi amfani da shi in karatu.
Na'am. Eh.
To da na fuskanci haka kaga mu mun tafi daga sama ne da inda ni na zo digirin digirgir ne.
Mm. Na'am.
To kaga mu mun riga mun yi nisa ba irin ƙasa ba ne da ƙila miyar kuka ta toshe.
Lallai kam. Ba matakin farko ba ne ba Musa.
Ka san miyar kuka ta riga ta toshe muna.
Mm.
A'a, ina.
To saboda haka sai na yi ƙoƙarin dawowa cikin birnin Moscow inda ainihin zan samu gurbin karatu da harshen Ingilishi.
Mm. Na'am.
Mm.
To abin da ya faru kenan da muka ƙare wancan ɗin sai kuma zaman ya juyo nan birnin Moscow.
Na'am.
To daga 2018,
Kuma dama su ba sa jin Hausa ko?
Eh.
daga dubu a ba sa ba, eh, akwai masu a nan ka san a can gaskiya babu 'yan Afirka da yawa, amma a nan wannan university da nake kusan gaskiya akwai 'yan Afirka sosai sosai.
Mm.
Mm.
Eh.
Kusan babu wata ƙasa ma a Afirka da babu ɗalibai, babu ɗalibai a nan.
Ba ɗalibi. Mm.
Mm.
Na'am.
Eh, gaskiya.
Mm.
Saboda a nan wannan jami'an suna da ƙasashe fiye da 150, suna ɗalibai daga ƙasashe fiye da 150
Na'am.
Mm.
a duniya watse ta ko'ina.
Eh.
To shine suke mata take "Discover the world in one university" a turanci.
Na'am. Eh.
Mm.
To abin da ya faru kenan. To daga wannan lokaci
Mm.
dubu biyu da
Na'am. Kana tare da
sha takwas
To. Nan dai kana tare da mu kuwa?
Tare da mu.
Kawo yanzu ya ɗan sauka.
Na'am, kana tare da mu yanzu?
Yana tare da ku, kuma ya ɗan abin ya ɗan sauka kaɗan.
Eh, amma Na'am.
Amma yanzu ina jin ku. Ina jin ku.
Na'am.
Muna jin ka.
To abin da ke faruwa kenan dai kawo yanzu muna fara saukan karatu ne. Insha Allah nan da kila watanni 2 haka.
To alhamdulillah. To a Malam Muhammad Bashir, gashi kuna can sai aka fara waɗannan yaƙe-yaƙe tsakanin Rasha da Ukraine.
Na'am.
Ya kuka kasance, ya yanayin kuka kasance a nan?
To na'am, kuna ji na?
Eh, muna tare da kai, na'am.
Yawwa, to ai abin da ke faruwa, wato shi wannan yaƙe-yaƙen nan da ake ta magana a kai. Kusan idan zan maka ta mahaukaci zan ce maka ku da ke Najeriya kun himu ɗaukin abin da ke faruwa nan.
To.
Saboda mu a nan, musamman dai a nan cikin babban birnin tarayyar Rasha, a nan Moscow.
Na'am.
Gaskiya duk ba wani abin da ya faru na wani ɗaga ƙofar gaba. Tun daga lokacin da aka fara waɗannan farmake-farmake da sauransu, mu nan gaskiya lafiya lau muke.
Kwata-kwata. Hankalin ku kwance.
Ba wani abu da hankalin mu kwance. In fact, wa mutane daga gida muna shan kira. Yaya kuke ciki? Ba ku taso ba? Yaya abin nan ana ta wannan? To a ƙashin gaskiya mu a nan duk komai lafiya lau ne, abin nan da ke ɗaga mana hankali haka.
Na'am.
To komai na tafiya, na ci gaba da tafiya kamar yadda aka saba. Hanyar sufuri da sadarwa da duk wasu abubuwa da karatun ma da duk wani fanni na rayuwa, komai na tafiya daidai Gaskiya.
yadda ya kamata. Na'am. Na'am.
Haka. To abin da zan iya karawa ba shine a can ainihin yankin su shi sarkin gida.
Eh, Ukraine kenan.
Can Ukraine kenan, eh. To tun da ban je can gurin ba, kaga zan iya karowa ba. Na iya yiwuwa can bisa ga duka alamu da yadda muke ganin rahotanni da ta kafafen sadarwa daban-daban, muna ganin irin ba ta kashin da ake yi.
Na'am.
To kaga kuma ga zahiri mun ga rahotanni 'yan Najeriya ma ɗalibai da suke can, irin gwagwarmayar da suka shiga cikin wannan lokacin.
Na'am.
To kaga akwai tabbacin cewa a can gefen an sha wuya.
Lallai kam. To, Malam Muhammad Bashir, gashi kai ɗan Najeriya ne, yanayin can kuma akwai sanyi. Ya kuka kasance lokacin da kuka wato shiga wannan ƙasa, kuka riski sanyi ko sanyi ya riske ku za a ce?
Muka riske shi dai.
To.
Suka riske shi ne.
To ai ka san idan ka zo wuri dole akwai yanayin sutura da ake amfani da shi da wanda zai dace da lokacin wannan sanyin.
Na'am.
To dole ne ka yi amfani da sutura ɗin
Na'am.
domin ka suturce jikinka, ka kare kanka daga wannan sanyin. To kusan shine abin da na farko da ya kamata ka tanadi.
Na'am.
Tun kafin ma ka zo za a faɗa maka cewa lalle lalle ka tanadi irin waɗannan Suturan kayan sanyi.
Kaya. Na'am.
To wannan shine abin da ainihin dole ya zama wajibi ka yi.
Na'am.
A lokacin sanyin akan samu faɗuwar darajar sanyi ƙasa da sifili, ana iya samun ya kai 30 da wani abu. Wato abin da bature zai ce minus 30 something. To kaga tabbas ɗan Afirka, ɗan Najeriya, ma'ana arewacin Najeriya ya samu kanshi cikin irin wannan yanayin, kaga lallai akwai takura.
Lallai kam.
Akwai zai haɗu da sabon abu. Ko ya riga ya haɗu da sabon abu.
Na'am.
To haka dai ake ta yi har ka dai ɗan samu ka ɗan samu jituwa da yanayin.
Ka saba.
Jiki ya ɗan saba kafin Abin nan. To da yake kuma kaga a nan ɗin bayan lokacin sanyin akwai kuma lokacin zafi.
Na'am, kuma.
To a ƙashin gaskiya lokacin zafi da nan da Kano kusan ƙila duk ɗaya ne.
Na'am. Wato in ana zafi.
Da nan da Kano kusan duk. Idan ana zafi bil haƙƙi ana zafin.
In kuma ana sanyin nan ma bil haƙƙi shi ma yi isa yake.
Idan kuma ana sanyi to idan ana sanyi ko bil haƙƙi sanyin ake, saboda dusar ƙanƙara an ga dama a jera kwana 4, 5 dusar ƙanƙara kawai ke zuba.
Wai.
To kaga wani abu da ke nan shine kusan kowane gwamnati akwai jajirtaccen gwamnati.
Na'am.
Ma'aikata kowa na aiki bisa ga irin tsarin da aka mishi zai aiki.
Na'am.
Ina tabbatar maka da cewa ba sa kwana waɗanda aka ta'allaka ma aikin kwasan dusar ƙanƙarar nan.
Wai.
Kwana haka za su kwana cikin dare ana aikin nan na kwasan abin nan.
Dusar kankara.
Bari in maka Hausar Kano, ba sa bacci.
Na kwasan dusar ƙanƙara.
Kwasan dusar kankara suke.
Yawwa, to haka. Haka. Haka.
Kai kuma da ka tashi tafiya dama kai baka tafi da bargo ba.
Na zo da ai tun da na san cewa ga inda zan tafi, ai dole in yi irin waɗannan tanade-tanade, ai ba a wasa da su.
Ba a lallai kuwa. To, to Malam Muhammad Bashir, ka kasance kana bibiyar Matashiya TV tsawon lokaci.
A ina. Na'am. Na'am.
A wace shekarar ka fara kasancewa da mu har zuwa wannan lokaci?
Ai gaskiya ina sa ran cewa aƙalla ba a kasara ba mun dumfari shekaru 4 ƙila har zuwa 5 ma muna tare da Matashiya TV.
Na'am. Na'am.
Ba a ainihin abin da ainihin shirin da na fara riska a yanar gizo shine wannan shirin na Matso Mu Tattauna.
Masha Allah.
Shi mai gabatar wannan shi na fara riska a wannan zaure na Kuma Matso Mu Tattauna.
Na'am.
To kuma daga da na faɗo kan wannan shiri, to daga lokacin kuma sai Allah ya sa na gane cewa shirin yana da farin jini kuma ya samu karɓuwa a wuri na ko da yaushe.
Na'am.
Zai wuya ya kasance an samu wata rana da ba mu haɗu.
Har
Kawo yanzu,
ka zama na'ibi.
Har na zama, har na samu muƙami.
Wai ina liman ne?
To yanzu Muhammad Bashir, yanzu
Liman ya nukusani.
lokacin da ka riski wannan shiri, kuma gashi misali akwai kafafen sadarwa kala-kala.
Na'am.
To shin ya ka ji yadda shirin ya gamsar da kai game da har ka ji cewar ya kamata kana bibiyan mu a koda yaushe?
Na'am. Eh to ai kaga da yake shi shirin kusan akan ce menene, rai dangin goro. To yana cike da kusan kowane ɓangare na rayuwa na Malam Bahaushe, addini da al'adu, kusan akai-akai ana bibiya, akan ɗauko wani ɓangare a yi magana, wani lokaci kuma a juya ta wannan ɓangaren a yi magana a kai. To kaga wannan shi ma wani abu ne wanda zai iya riƙe duk wani mai wanda ya tasirantu da Hausa.
Na'am. Na'am.
Kaga zai so ya riƙa bibiyar waɗannan shirye-shiryen. To kaga wannan ya ƙara ba ni ƙwarin gwiwa in riƙa kasancewa tare da shirin
Na'am.
gwargwadon hali.
Na'am. To ya zuwa yanzu ga ka ga Matashiya.
To shi ne. Na'am.
Wane ci gaba za ka iya bayyana mana cewar ku da kuke nesa yadda kuke iya ganin mu a ga sauye-sauye da muke ta ƙoƙarin kawowa, shin akwai ci gaban ko kuwa dai?
Na'am.
Jiya yau.
Akwai ci gaba sosai.
Na'am.
Don kaga a lokacin da muka na fara bibiya, kaga ba irin wannan samfurin da muke kai yau.
Na'am.
Yau ga shi aƙalla muna kai tsaye.
Muna ganin ka, kana ganin mu.
Ana haska ni, an haska ni, ina ganin ku, kuna gani na.
Muna kallon ka, kana kallon mu.
Eh, da kuma ku kuke ganin mu, mu ba ma ganin ku.
To kaga Wanda yake da a can da sai dai mu mu gan ku, ku ba kwa ganin mu.
Eh, Na'am.
To kaga wannan shi ma wani abu ne na ayaba, shi ma wani abu ne na ci gaba.
Na'am.
Na'am.
Na'am. To a zuwa yanzu akwai shirye-shirye da dama wanda na san kana bibiya na Matashiya.
Na'am. Na'am.
Me ya fi jan ra'ayinka a dunkule, musamman ɓangaren shirye-shirye, wani shiri ya fi jan ra'ayinka da kuma wato abubuwan da suke ƙayatar da kai, musamman a matsayinka na malam Bahaushe waɗanda kuma wato wanda kuma baya gida Najeriya?
To a ƙashin gaskiya shi wannan shiri mai farin jini yana ɗaya daga cikin sahu na gaba na shirye-shiryen a gidan talabijin na Matashiya wanda yake yana gaba-gaba a wurina wajen bibiya.
Na'am. Eh.
To akwai kuma shirye-shirye da yake kaga kamar yadda na yi shimfiɗa farko na ce akwai shirye-shirye da suka shafi addini, shirye-shirye da suka shafi ruwa da sauran abubuwa na malam Bahaushe. Da duk waɗannan abubuwan da Matashiya ke ƙoƙarin ganin cewa ta To baya ga haka ma kaga akwai shirye-shirye da tsare-tsare na ci gaban al'umma, musamman ta fannin mutanenmu, mutanen karkara.
Na'am.
Kaga Matashiya ta yi rawan gani wajen kuɓutar da wasu yankunanmu na karkara daga ƙamfan ruwa
Na'am.
na sha, wanda ke ruwa kaga shine abokin tafiya.
Na'am. Ƙwarai kuwa.
Ruwa ba ruwa ba rayuwa.
Ba rayuwa.
Haka.
Ba ruwa addinin ma zai samu naƙasu.
Ba zai yiwu ba.
Sosai.
To kaga an samu yankunan karkara da suka samu cin gajiyar haɓɓasan Matashiya TV wajen kawo su kusa da hukuma da shaida ma hukuma irin matsalolin da ke tattare da a waɗannan yankunan.
Na'am.
Kuma cikin yardar Allah an samu kai musu ɗauki na gaggawa, kuma an samu ruwa a waɗannan yankuna da aka kai ma wannan ɗauki.
Na'am.
Mutane da al'umman wannan yanki a yadda muka gani sun ba da sun sanya albarka ma Matashiya TV, suna kai ko da yaushe. To kaga shi ma wannan wanda ya je ceci mutane daga kamfan ruwa, ai ko kaga ba ƙaramin abu ba ne a rayuwa.
Na'am. Na'am.
To kaga shi ma wannan, wato kaga za mu ce kenan Matashiya ba wai ta tsaya kawai ga shirye-shirye ba ne kawai na a watsa a talabijin. A'a, tana komawa can ƙasa cikin karkara ta bibiyi abubuwan da ke addaban mutanenmu, ta kawo su ga hukuma, kuma hukuma cikin yardar Allah ta ɗabbaka wannan aiki a samu ci gaban waɗannan lalurori a kawar da su ga al'umma.
Na'am.
Wannan shi ma wani abu ne na a zo a gani, a zo a yaba, wanda kaga shine suke ce ma developmental journalism a turanci.
Masha Allah.
Ba wai kawai sun tsaya a'a su je su nemo labarai ba ne su yaɗa, su je su ce an yi kaza, an yi kaza. Za su bi al'umma su ga wasu irin matsaloli ne a cikin wannan al'umma, su ɗauko su kai ma hukuma ga ko kuma al'umma kansu a yi aikin gayya a samar da wannan abin da ke tauye ma al'umma rayuwa.
Eh. Eh.
To kaga wannan shi ma wani abin haɓɓasa ne, wani abin a yaba ne.
Eh.
A Matashiya ba abin da za mu ce sai Allah san barka.
Na'am. To muna godiya sosai Malam Muhammad Bashir. Yau dai ga mu ga ka.
Na'am.
Kuma ga ka ga masu kallo.
Lallai, lallai, na'am.
To masu kallo, kai tsaye muke gabatar da wannan shiri na Ku Matso Mu Tattauna yau na musamman, wanda muke tattauna da Malam Muhammad Bashir daga ƙasar Rasha, wanda kuma wato ɗan Najeriya ne da ke karatu a can. Haka kuma wanda ya daɗe ya ɗauki shekaru yana bibiyar wannan Matashiya TV a tsawon lokaci. Kuma za ku iya shigowa cikin shirin domin tofa albarkacin bakin ku. Lambar da za ku iya to tuntuɓar mu ita ce 080.
96399266. Akwai waɗanda suka aiko mana da saƙonni a shafinmu na Facebook. Akwai Salisu Mustapha Abba, ya ce yana yi mana fatan alkhairi. Yusuf Zakari, wato Yusuf Ayagi Zakari, shi ma yana yi mana fatan alkhairi. Akwai Amina Muhammad Risko, ta ce assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, wato barkanmu da aiki, da fatan muna lafiya. Ita ma tana yi wa babban bako barka da zuwa, wato mutanen Rasha. Haka salika wato akwai Adam Ambato, na'am, akwai Adam Ambato Beli, ya ce yana mana fatan alkhairi shi ma, wanda ya kasance wato yana bibiyar mu shi ma tsawon lokaci.
To ina amsawa.
Sannan akwai saƙonnin, wato akwai saƙonni da aka aiko daga wato Murtala Waziri Yar Mamman, shi ma ya ce kai tsaye yana tare da mu daga jihar Delta a yanzu haka. Sannan wato akwai saƙon Adam Ambato Beli, shi ma yana mana fatan alkhairi. Akwai Muƙaddas Kanu, shi ma yana mana fatan alkhairi. To haka zalika akwai mutane da dama da suke bibiyar mu yanzu haka a wannan shiri da muke gabatarwa kai tsaye. Kuma za ku iya shigowa cikin shirin domin tofa albarkacin bakin ku kai tsaye. Muna tattauna ga ɗan Najeriya mazaunin Rasha. In akwai wanda yake da tambaya.
Sai ya tambaya ba?
Ga
Aikinku ne Matashiya TV, taimakon marayu, ɗauko rahoton gaskiya. Matashiya, aikinku ne Matashiya TV, ga shirye-shirye don ci gaban al'umma. Matashiya TV, matashiya, oh, oh, matashiya, matashiya, oh, oh.
To masu kallon mu, da fatan za ku yi mana afuwa kasancewar wato tangarɗa da muka fuskanta, da fatan za ku yi mana afuwa, amma tuni komai ya daidaita zuwa yanzu. Malam Muhammad Bashir.
Ka san me yasa ake samun wannan tangarɗar ne?
Na'am.
Na'am.
Ko dai ya sa mana kankara ne a sitin saboda
To ya tsohuwa ta kira waya fa.
To.
Kuma ta buƙaci wani abu, ta ce wai ya kamata a hasko mata dusar ƙanƙara.
A to ai da yake a kwamfuta nake da kila
A faɗa mata yanzu dare ne.
Ta ce ka ɗebo mata ma wai ta gani.
kila da a wayar hannu, kila da ƴan yawo ce nake amfani, kila da na iya leƙa waje a hasko.
Lallai kam.
Eh, to amma da yake a kamar yadda kuka buƙata in connecting a kwamfuta, to a kwamfutar ne nake.
Eh.
To kaga da ƴan yawo ce da na iya leƙawa ta sarari a ga dusar ƙanƙara.
Masha Allah. Eh. Sai a gani. Ai da yake dare ne ma na ce to tunda kuna gaba da mu ma yanzu dare yayi.
Na'am.
Yanzu ya kai ƙarfe nawa ya nan ne ma?
Yanzu 12:07, ai awa 2 ne a yanzun nan.
A awa 2 ne. Daidai kuke da Saudiya kenan.
Awa 2 ne.
Wai Muhammad Bashir, wata tambaya.
Da Saudiya daidai lokacin da ɗaya.
Kana ji?
Na'am. Na'am, ina ji.
Wai lokacin da ka isa ƙasar Rasha,
Na'am.
ya batun cimakar abubuwa, shin ka sami irin abinci wanda kake da shi a nan ko kuwa? Ko kuwa?
Ai ina tabbatar maka da cewa
Eh.
To.
wato abin da ya faru
Eh. To ba.
abin da ya faru da muka in fact tun akan hanya dai.
Eh. Eh.
To kaga za ka yi takatsantsan da irin naman da za ka ci da sauran irin waɗannan makamantan abubuwan.
Eh.
To wani abin da na fuskanta shi muka zo na ce to ni dai kawai tun da mun shiga ni dai a ban shinkafan nan dai da na saba.
Eh.
To abin da ke faruwa, shinkafan nan da aka kawo ta sai aka kawo ta yadda take.
Yadda take.
Yadda take haka take.
Ɗanya kenan?
A'a, ba dafaffa amma dai ba ba miya.
Ba sinadari.
Ka san kai ɗan Najeriya za a yi maka miyar dage-dage a ɗora a kai.
Eh.
Ko da yaji.
To a nan ko shinkafar ce kawai fararta.
To ita kaɗai za a ci ko kuwa miyar daban ake siya?
Eh, fararta ita kaɗai za a ci, sai dai ƙila ka samu ko abin nan na kaza Ko kifi ko wani makamancin irin waɗannan abubuwan sai ka haɗa.
Eh. Na'am.
Lallai dai Allah ɗaya gari banban.
To haka Allah ɗaya gari banban.
Na'am.
Mm.
To wani abu da ma ni na fuskanta shine lokacin da na isa
Yanzu
Mm.
eh.
na aka kai ni masaukin ɗalibai.
Na'am.
Mm.
To yaran da muka haɗu da su, su dai ba sa turanci. Ni kuma ba na jin yaren nan.
Waɗanda kuka haɗu?
To fa.
To fa.
To haka muka yi ta ƙura ne sai Google ya shigo ya taka rawa.
To fa.
Mm.
Sai an je an binciko me ake nufi.
To haka muka yi, sai mu ta abin nan muna ta translation ake cewa me ake cewa fassara.
An samu tafinta. Eh.
Mm.
Eh, sai muka tafinta da Google.
Eh.
To abin da muka yi kenan.
Na'am.
Da na zo dai na ce to ina zan yi sallah. Sai shi yaron ya ce min zai masallaci. Na ce a to masha Allah.
Mm.
To alhamdulillah tunda akwai masallaci.
Haka ya je ya kai ni masallaci fa kuma ya tsaya waje.
To.
Nake faɗa. Ni na shiga na yi sallah, na gama sallah. Na dole yake kaga ina da ɗan abin nan na ɗan tara tunda na yi tafiya.
Na'am.
Mm.
Eh.
So ɗan ɗau lokaci da ya ga shiru shiru sai yake ƙoƙarin ya shigo masallacin ya duba ya ga yaya me ake ciki.
Mm.
Lafiya.
Sai muka yi kicibis da shi, sai muka yi kicibis da shi bakin ƙofa.
Mm.
Eh.
To sai ya ce dama ya zo ya duba ne sosai muka koma masauki.
Na'am.
Muka je masauki na ce to yau ko me zan ci ma dai a wannan daren.
Na'am.
Mm.
To fa.
To sai nan take sai aka ɗora a butar shayi.
Eh.
Aka kawo min shayi, aka kawo min wani biredi. To da yake nan akwai wani biredi nasu na Russians wanda yake in aka jefe ka da shi na iya yiwuwa a maka rauni.
Saboda nauyi.
Saboda nauyi da ƙarfin shi.
Wai ba irin namu ba ne kenan.
Eh, lalle.
To sai ba irin a ina sai suka ɗauko shi sai suka bani.
Mm.
Mm.
Da suka bani na taɓa na ji ƙinƙinƙin.
To. Akwai matsala.
Sai na ce to ina jin yaran nan sun rena min hankali. Ya za su ɗauko wannan busasshen biredi su ba.
Eh.
Ashe wai hakan dai hakan take.
Haka take ne.
Hakan dai hakan take. Eh.
Hakan dai hakan take, eh. To
Mm.
Na'am.
shi kenan na ɗan tsatsakura dai na abun nan.
Eh.
Na ce to gobe a san yadda aka yi.
Mm.
Ikon Allah.
To haka muka yi wannan abun nan ɗin.
To ya batun?
Amma gaskiya a nan birnin Moscow
Mm.
Mm.
akwai kasuwanni na baƙaƙen fata musamman ma 'yan Najeriya da wasu yankuna na Afirka.
Mm.
Eh.
Akwai shaguna waɗanda za ka iya zuwa ka sayi garin kwaki ma in kana so.
A?
A'a.
Akwai shaguna wanda za ka iya zuwa ka sayi doya in kana so.
Ah.
Masha Allahu.
Garin kwaki irin namu da na nan gida?
Su garin kwaki na ɗan Abba ɗan na Najeriya.
Mm.
Eh.
To akwai waɗannan nan gaskiya akwai cigaba sosai don nan
Mm.
Da yake nan ne birni ba?
in ka shiga shagon ɗan Afirka za ka ga duk kusan abubuwan da kake buƙata na Afirka.
Mm.
Na'am.
Kama daga man shafawa, abinci nau'i nau'i duka akwai
Mm.
Eh.
gaskiya.
Na'am. To yaya batu na wato yanayin magana ko tattaunawa tsakaninka da mutane musamman ɗalibai, 'yan uwanka da sauran mutane kuma?
Ai shi ne na ce maka a wancan zaman da aka yi na farko,
Mm.
dole sai tafinta.
Ba ka jin yaran su ba sa jin naka.
To eh, ba ma ji.
Mm.
Eh, amma dai yanzu kuma lafiya lau.
To haka dai ake ta tafinta.
Mm.
Na?
Na ce amma yanzu lafiya lau.
Eh, yanzu ba laifi ana ɗan sassarawa.
Mm.
To alhamdulillah.
Eh, gaskiya.
Masha Allahu.
Ah.
Eh,
To, ya yanayin wutan NEPA?
A wutan NEPA to a zahiri a maganar gaskiya tun dai da na taho kamar yadda na ce 2017 kawo yau ban taɓa shaida wutar lantarki ta ɗauke ba.
Eh. Na'am. Kwata.
Tsawon shekara 4 ko 5.
Kwata-kwata.
To.
Kusan 5 zuwa 6.
Sarkin gida sau nawa aka
Ban taɓa,
Eh?
ban taɓa jin wata rana da na waye gari aka ce yau wutar lantarki ta ɗauke ba.
ba wuta. Sarkin gida sau
Mm?
Babu.
nawa aka ɗauke Wuta.
Saboda
To ai yanzu ma haka babu. To ai
saboda kusan duk komai ya ta'allaka ne da wannan wutar lantarki. To saboda haka dole jiragen ƙasa da wutar lantarkin nan suke aiki. Ka gane? To kusan duk wasu abubuwa da kake tunani, wutar lantarkin nan ita ce take ba da abin nan ɗin sinadaran abin nan, makamashin da suke aiki da shi.
Gudunmawa wajen aikin. Na'am.
To kaga wannan dole ne a yi wannan tanadin, domin idan aka wasa babu, to za ka ga kusan abubuwan sufuri zai durƙushe.
Komai ya tsaya.
Komai ya tsaya. Inda kaga jiragen nan akwai na ƙarƙashin ƙasa, akwai kuma waɗanda suke a sarari. To kaga kuma dukkaninsu kowanne daga cikinsu duk da wutar lantarkin nan suke aiki. To saboda haka dole ne ya kasance an samar da wannan wutar lantarki domin waɗannan sufuri su. Kuma kaga sufurin nan shine ainihin ma ƙashin bayan kuɗaɗen shigansu.
Na'am.
Saboda ba a kasara ba kowane rana bisa ga hasashen da ake bayarwa, shi ainihin metro, wato tashoshin jiragen ƙasa na ƙarƙashin ƙasa, ana samun fasinjoji masu zirga-zirga a kowane rana ta maliki yawmiddini, ana samun mutum sama da miliyan 9.
Wai a kullum?
Kullum?
A kullum.
Miliyan 9.
Tab.
Ƙwarai kuwa, a kullum.
Turƙashi. Na'am.
A kullum a nan kawai babban birnin Moscow kenan.
Amma iya nan kenan.
To akwai kuma wasu biranen da su ma suna da waɗannan tashoshin na ƙarƙashin ƙasa.
Mm.
Na'am?
Turƙashi. Ya ce a nan iya kawai birnin, iya Moscow.
Iya nan Moscow kenan.
A iya Moscow kenan, eh, a kowane rana in dai rana ta huɗu aka wayi gari, suna fara zirga-zirga da ƙarfe 5:30 na safiya.
Mm.
Eh.
Su ƙare zirga-zirga a tsaya wajajen ƙarfe, ina jin ƙarfe 1
Na'am.
Mm.
To, ikon Allah. To, daga cikin masu bibiyar mu a wannan lokaci akwai Abdulrahman Jibril, shi ma yana tare da mu kai tsaye a daidai wannan lokaci. To, Malam Muhammad Bashir,
Na dare ko
kana tare da mu?
ƙarfe ayyuka. Ina jin.
Kana tare da mu?
Na'am, eh, ina jin ka.
Na'am. Na ce to a yanayi da ake ciki a yanzu, idan kana ganin labarai na abubuwan da suke faruwa a Najeriya, yaya kuke ji da kuka je kuka bar ƙasar, ma'ana kuka je kuka zauna kuka rayu a wata ƙasar da yanayin irin ci gaba, da kuma in kuka tuno ga yadda Najeriya take, ba mamaki ƙila ko iya ku aka ce ku ba da shawara gwamnati hanyoyin da za a samar da nasarori da ci gaba ta yadda za a bunƙasa abubuwa, za ku iya bayarwa.
Na'am. Na'am.
Ya kuke ji idan kuka kalli halin da Najeriya take ciki?
To, wato abin da ke faruwa kusan shi ɗan adam da kanshi da kanshi,
Mm.
Mm.
ni da kai da shugabannin namu da mu talakawa da ake mulka.
Mm. Na'am.
Mm.
Wato akwai buƙatar cewa mu ya kasance akwai kishin ƙasa a zukatanmu.
Mm.
Abu na farko kenan.
Mm.
Alal abu na farko kenan, wanda yake kishin ƙasar nan ya shafi idan aka ce yau kai ne za ka share wannan bagire,
Mm. Mm. Mm.
Mm.
to a same ka ka tsayu kuma ka cewa ka gamsu da wannan aikin shine abin da aka ce sa ka yi,
Mm.
Na'am.
kuma za ka yi shi.
Eh.
Wanda yake kaga a nan wurin za ka ga wanda aikin shi shine ya zo ya kwashe wannan dusar ƙanƙara.
Mm.
Mm.
Ba wani wanda zai zo yana damun shi cewa wane tashi ka tafi, wane tashi ka tafi.
Mm.
A cikin wannan sanyin, a cikin wannan yanayin za ka gansu suna fara'a, sun yarda cewa wannan aikin shine abin da za su kuma sun aminta, suna ji karan kansu sun aminta da haka.
Mm.
Na'am.
Wanda yake kaga idan ka koma ka bibi yadda yanayin mu da mu a can gida Najeriya, za ka ga yau in aka ce wannan wannan jami'ar shi yana sharan ɗakin karatu ne. Ji yake kamar shi an ƙasƙanta shi, ko ji yake kamar shi ba wani abu ba ne, ko ba zai zo ba ya yi aikin ba a lokacin.
Mm.
Amma kuma in gudan wata ya yi ya ji ba bai ji ƙararrawa ba,
Ya dinga kuka.
Mm.
to ya dinga kuka kenan.
Na'am.
To sannan za ka ga su kansu shugabannin namu a nan fa ina faɗa maka, za a iya yiwuwa ka je ka shiga tashan jirgi ka haɗu da vice chancellor,
Mm. Eh.
Mm.
professor na jami'an ku, za ka iya zuwa ka same shi, shi ma ya hau jirgin ya bar motar shi kawai saboda abin nan, saboda hanyoyin sadarwa, sufurin komai daidai yake tafiya.
Mm. Mm. Sufuri. Mm.
Mm.
Na'am.
Akwai ruwan zafi, akwai ruwan sanyi a kowane wuri, ba wai sai wane da wane ba.
Eh.
Ka fahimce ni?
Na'am.
So gwamnati tana iya ƙoƙarinta ta ba da dukkanin wani haƙƙi na ɗan ƙasa ko na al'umma ko na talakawa.
Eh. Mm.
Mm.
Gwamnati tana iya ƙoƙarinta, ba bakere ba handama,
Na'am.
ba kaman namu ba gida Najeriya.
Eh.
Yau an naɗa ki ki kula da wani abu, kafin a haka ba a ko shekar ba an yi wuf. To kaga ina ci a irin haka?
Babu.
Na'am.
Abinda aka ware a yi wani abu da shi, mutum ɗaya ya handame, ya kankane, ya watsa aljihun shi.
Eh. Mm.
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 To kaga ai waɗannan kuɗaɗe da aka ware an yi su ne don an ware su ne don a yi wasu abubuwa na ci gaban al'umma, ci gaban ƙasa.
Mm.
Sosai.
To mutum ɗaya ya kwashe, ya kankane, ya tattare, ya jefa aljihun shi.
Mm.
Na'am. Mm.
To kaga to ina mafita?
Babu.
To duk abin da ake za a yi wanda ba a gina shi kan gaskiya ba da riƙon amana da jin cewa fa wannan abu amana ne aka ɗora.
Eh.
Mu talakawan da su kansu masu mulkin, kowanne yana da irin nashi abin
Mm. Na'am.
da aka mai wanda ake mulka bai yi ba, shi ma wanda ke mulkin bai yi abin da ya dace ba ma al'ummar shi. To ai kaga dole ba za a samu ci gaba ba.
Mm.
Na'am.
Yau alal misali, kamar da ka ɗauko maganar wutar lantarki, za a ce a samar da wutar lantarkin nan wadatacciya a Kano kawai ba.
Eh. Mm. Mm.
In ka ɗauka a unguwannin da ke da masana'antu a Kano irin su Sharaɗa da Challawa da waɗannan wuraren da ke da masana'antu, za ka ga waɗannan wuraren kawai sun isa su ba matasa aikin da zai hana su ɗauke awakin mutane a unguwa, zai hana su ɗauke agwagin mutane a unguwa, da irin makamantan irin waɗannan abubuwan, da zuwa zuƙan sigari da waccan ta aljannu.
Eh. Na'am. Mm. Mm.
Sai ka ga matasa suna da alƙibla.
Mm.
In yau ya waye gari ya san cewa zai je ya aiki, zai samu taro, zai samu sisi.
Mm. Mm.
Na'am.
To kaga wannan kawai ya ishe shi ya sa shi ya san cewa yana da daraja, ya daraja kanshi.
Mm.
Mm.
Ba a waye gari ya waye gari ba bai ma da kwabo da zai sai koko da kosai.
Mm.
Na'am.
To kaga wannan wani abu ne na daban. Idan aka samu wutar lantarkin nan ma aka tsaida shi, mataye ma da suke cikin gidaje da suna da ɗan firijin su, suna da ɗan wane, sa iya wasu sana'o'i.
Mm. Mm. Eh.
A'a, masu injin markaɗe ne, samu wani abin nan an rage musu wani raɗaɗin man fetur ɗin nan.
Mm.
To kaga wani abu ne wanda yake za a samu haɓakan sana'o'i, a samar da ayyukan yi ga matasanmu.
Mm.
Na'am.
Kaga za a samu ci gaba ta wannan ɓangaren.
Na'am.
To shine ainihin abubuwan da mahiyancin lokuta mukan zauna mu tattauna mu ta hasashen irin waɗannan abubuwan.
Eh.
Duba muna nan muna gane yadda abubuwan ke tafiya.
Mm.
To su ma kansu shugabannin namu da suke kan madafun iko, za ka ga mahi yawancinsu duk sun tafi ƙasashen waje.
Eh. Da zuwa nan gaba.
Za mu ci gaba da kasancewa da kai a cikin wannan shiri. Dama kai ɗan cikin wannan shiri ne kuma ɗan wannan gida ne. Za mu ci gaba da
Ɗan cikin wannan shiri ne kuma ɗaya daga cikin ƙudurori na duk ranar da Allah ya sa na shigo a ƙasa Najeriya, na kawo ziyara Kano ta Dabo. Na yiwuwa in karanta labaran Matashiya kai tsaye.
Alhamdulillah. Shikenan.
Shakka babu.
Alhamdulillah, to masha Allah.
Tunda dama kaga tunda daga can dama kai ne ma'aikaci ne a can mai zaman kansa. To kaga in ka zo gida nan ma jihar Kano.
To amma kai sarkin gida cewa ma'aikaci ba na jin dumus fa.
To ya kamata kuma ka ji dumus.
To ba matsala.
Ya kamata ya ji dumus.
A nan Rasha ana amfani da silalla?
Eh, to, sosai ma kuwa, ai da mu gani, bari in ga ko za ka iya hangowa.
Za ka iya hangowa.
Bari in ga ko za ka iya hangowa.
To kana gani?
A na gani kwa. Yanzu wannan a kuɗin Najeriya ta kai nawa?
Wannan kaga na abin nan ɗin.
A kuɗin Najeriya sun kai nawa wannan? Nawa kenan?
A wannan yanzu kan a canjin ina ganin ya lalace sosai, don da lokacin da muka fara zuwa nan wurin, kowane rubul guda, don sana kiran kuɗin rubul, kowane rubul guda yana kan kusan naira 5.6 har ya kai 6. To yanzu kusan ya kai 14 da wani da ɗigo da ɗigagga.
Wai.
To kaga abin ya abin nan. To a nan gaskiya ana amfani da tsaban kuɗi. Ana amfani da sabon kuɗi a wajen sayayya. Ko ina ka shiga za ka iya amfani da sabon kuɗi, ba kamar gida Najeriya ba da kwandololin da an ɓatar da su.
Da ma ka sani ka tafi da naira ko ba za a shi naira a nan Rasha ba?
Na iya yiwuwa an sa masu ƙila 'yan Najeriya da suke nan masu hada-hadan canji.
Canji ba lallai kam. To kafin mu sallame ka, akwai Aminu Muhammad Haruna, akwai Mubarak Tijjani Kwa Tukur, Abdullahi Murtala Konti, Haruna Dangora, Riyal Dan Kwamarat, Muqaddas Kanu, Muhammad Sani, Ismail Garba, Ibrahim Almagaji, Ali Muhammad Yahaya Gata, Abubakar Abdullahi Gerawa, Young Alhaji Muhammad Sa'idu, Usman Abdullahi Darazo, Aliyu Ibrahim Dano, akwai wato Kongomana na Adamshi, Salisu Mustapha Abba, Aliyu Sanusi Abba Gidan Ruwa, sannan akwai Yahaya Bala Fage, Ibrahim Nura Kutama, Isa Mustapha Adamu, M Suleiman, Tukur Abdullahi, Abdulkadir Abdulkarim, Jibril Ibn Yamari, Adam Amtobeli, Isa Aliyu, to da dai sauran mutane da dama waɗanda suka kasance wato tare da mu a shafinmu na Facebook. Mun samu katsewa daga shafinmu na YouTube, sai dai za mu saka shirin daga baya in Allah ya yarda. Muna godiya sosai Malam Muhammad Bashir, ban san da me zaka karkare mana ba kafin mu sallame ka da bisalam.
Eh, bisalam ba?
To masha Allah. To shi kenan, kamar da ka ambata cewa na iya yiwuwa nan gaba wasu lokuta a iya sake tuntuɓa domin sake gabatar da irin wannan makamancin tattaunawa.
Insha Allah. In Allah ya yarda.
To a gaskiya ni Matashiya gida ce.
Na'am.
Ni ma ɗan gida ne kamar da sarkin gida yake cewa.
Na'am.
Saboda haka a ƙofa a buɗe take ko yaushe. Mu da muna tare, muna tare.
Masha Allah.
Saboda haka duk lokacin da aka sake lalaba, insha Allahu za mu ba da gudunmuwanmu, za mu kuma fito mu tattauna ɗin kamar da aka buƙata.
To muna godiya ƙwarai da gaske, da fatan za ka kwanta.
Muna Muna ma Matashiya fatan alkhairi.
Na'am. Na'am.
A sauran ƙudurori da ake ta ƙoƙarin ɗabbakawa, Ubangiji Allah ya jagora, ya sa ya isa muku da isan shi a cikin dukkanin abubuwan da suka suka yi muku tsauri.
Amin.
Amin ya rabbil alamin. To muna godiya sosai, Malam Muhammad Bashir, da fatan zaka koma gida lafiya.
A to dama a gida ke, da fatan zai kwanta lafiya.
Wai daga nan.
Oke, daga nan wai.
Aika aika aika.
Ai yanzu ba ya leƙo Najeriya ba?
Yawa, eh, yawa.
To amin ya rabbal alamina.
To muna godiya.
Sai dai kan in je kuma in makale a Turkiya.
Ah, ai yanzu nan zaka koma.
Sai shi kenan.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Muna godiya sosai sosai.
To alhamdulillah. Na gode.
Matashiya TV.
Bisalam kenan.
Matashiya, Matashiya TV.
To kana ya ce bisalam kenan?
Eh, ce bisalam kenan.
To bisalam, Muhammad Bashir.
Bisalam, muna godiya Muhammad Bashir.
To masha Allah.
To Allah, muna godiya ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
To a masu kallo, Malam Muhammad Bashir kenan muka kasance tare da shi a daidai wannan lokaci.
Ɗan Najeriya, Mazaunin Rasha.
Kuma bibiyar ƙwarai kuwa, mai kuma bibiyar Matashiya TV a kowane lokaci, kamar yadda kuka galla, wato mun shafe tsawon sa'a guda kenan ko fiye da sa'a gudan ma, saboda dai yanayi na wato tangarɗar na'ura ma da muka yi ta fuskanta, hakan ya sa wato shirin ya zamana wato a haka.
Sa'a guda.
Kuka ji mu dai ga mu nan ga mu nan. To alhamdulillah, baya daga katsewa da aka sassamu, zuwa yanzu komai ya riga ya kammala ga shi.
Ni a cikin duhu zan je na kwanta.
Wato kana da garanti kawai a duhu zaka je ka kwana.
Garanti ni ina ma garanti ne da ni ina da wannan.
Na'am. To Allah dai ya rufa mana asiri, Allah ya kyauta. Masu kallo, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu, da fatan kun ji wato kuma dukkanin abubuwan da muka tattauna a wannan shiri, da fatan za ku kasance tare da mu a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, domin jin wato batu da za mu tattauna a nan gaba idan Allah.